A wannan darasi na 58 daga cikin jeren giyar karatun da muka gabatar cikin wannan littafi mai ɗumbin alkhairi. Allah muke roƙo ya datar da mu, kuma shi ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa a cikin wannan littafi mai albarka, kuma shi ba mu ikhlasi, shi muna gam da katar da dacewa da rahamar Allah. Akwai tambaya da dan uwa ya turo, yana tambaya yana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, ina da tambaya. Matashi," yake cewa, "take fama da iskokai." An ce iskokai da Hausa kenan aljannu. Tana fama da aljannu. To shine yake cewa ya kirayo wani malami ya zo ya mata ruqiyya, arruqya kenan, arruqya. Wannan malamin sai ya ce ya samo jan rago shi yanka. To shine yake tambaya halaccin wannan magana da malamin ya yi masa. Malamin ya ce a samo jan rago. To dangane da wannan, abin da za a iya cewa shine, tunda mai tambayar baya kusa bale mu san da cewa malamin ne ya ayyana masa cewa sai jan rago. Idan malamin ne ya ce mishi sai jan rago zai yanka, to wannan ba malami ba ne ba, ba malami ba ne ba. Ina shi wata 2 da suka gabata mun yi bayanai hanyoyin da ake gane boka, muka ba da alama guda 10 waɗanda da waɗannan alamomin ake gane boka. Idan ya faɗa ma ɗaya daga cikin 10n nan, to ka guji wannan mutumin, ba malami ne ba, ba masanin shari'a ba ne ba, wane ne? Boka ne. Kuma Allah ya sa baka aikata ba, Allah shi sa baka aikata ba, ko in mace ce, Allah ya sa baki aikata ba. Domin idan mutum ya aikata, mutum zai fada cikin babban hadari, mutum ya fada cikin ashirkul akbar. Ashirkul akbar ya kharuju min al-milla. Idan mutum ya aikata shirka babba, kai tsaye tana fitar da shi daga cikin addinin musulunci. Addininmu na musulunci ya shar'anta mana idan mutum ya kamu da rashin lahiya ya sa a mishi arruqya, ko da ba masul jinni ba ne ba. Domin galibi idan an ce arruqya, ana ma mutum ruqiyya, kamar da ake waɗi da Hausa, ruqiyya ake cewa da Hausa, yadda ya kamaci ne arruqya. To ba sai mutum na da aljanu ba ake masa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin sura yake cewa: "Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa'un." Mun sabkar daga cikin Alkur'ani akwai waraka. To duk cutar da ke gare ka, kana iya karanta Alkur'ani ka dace da rahamar Allah, shi zamanto wannan karatun Alkur'ani ko daga cikin sunnoni, daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ayi, mutum ya zamanto waraka gare shi. Ko majina gare ka, ko masassara gare ka, ko kansar gare ka, ko tansiyon gare ka, ko ulcer, duk wata cuta da take da damun namiji ne ko mace, na iya masa Alkur'ani domin ta zamanto waraka ne. Ba sai wai mutum na da aljani ba ake mishi karatun Alkur'ani, la. To yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane boka, ko da ya siffanta da cewa shi malami ne, ko da an ga alamomin malanta tare da shi, idan ya ayyana maka cewa ga dabba da za ka yanke domin fitar aljani ko domin wata waraka daga cutarka, to ka tabbatar da cewa wannan boka ne. Addininmu na musulunci ya ba mu dama mutum na iya yin yanka, ka yanke dabba ko saniya don ka yi tawassuli da wannan aiki alkhairi gare ka, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki akan wannan ibada da ka gabatar, Allah shi baka lafiya ko Allah shi fitar da wannan cuta da ke jikinka. Ya halatta mutum ya yi tawassuli da wani aikin sa na alkhairi, amma a ayyana a ce sai kaza, duk wanda ya ce ma in za ka yi yanka ka yanka dabba baka ko hara ko ja ko tsanwa in akwai, ko wani nau'i daga cikin kalolin dabba, ya sai irin ta za ka yi, to ka tabbatar da cewa kana aikatawa ka yi ridda, ka bar addinin musulunci. Kuma shi ka tabbatar da cewa wannan boka ne. Duk mutumin da zai ayyana ma wata dabba ko kaza ce ko wani abu, shi ce ma sai kaza za ka yanka, To ka guje shi, boka ne. Wanda za ka zo wurin shi ya tambayi sunan mutunan da sunan mahaifiyarsa, wannan yana ɗaya daga cikin alamomin boka. Mi sunanka, mi sunan mamaka? Galibi bokaye ba suka tambayar sunan mahaifi ba. Idan ka zo wurin mutum ya ce ma ka kawo takalmin mutum guda ko takalminsa na dama ko na hagu domin a yi mishi magani, ka tabbatar da cewa boka ne. Mutumin da zai ce za mu yi ma istihara, za mu yi ma istihara, ka tabbatar da cewa boka ne. Domin musamman yanzu cikin wannan gari namu nan babban birnin Yamai, za ka ga akwai bokaye da yawa da wasu ɗaliban ilimi ba sa tahiya su nemi sana'a don su ruha ma kansu asiri. Ɗalibi ya je ya yi karatu ko ya je ya yi abin da ya yi, marmakon shi ta shi karantar da al'umma addinin Musulunci, sai mutum ya koma hanya ta ruqa, arruqya. Mutum ya kura wani ma zaka iske ya buɗe shago, ba abin da yake, wai ruqya yake yi, yana hidda aljanu daga cikin mutane. Wannan fa ya saba ma shari'a ta Musulunci. Mutum shi mai da wannan abun sana'arsa, yana yin jinga sai an bashi kaza zai yi. Ya halatta idan mutum ya yi a biya shi, amma ka ayyana sai an yi ma kaza, sai an baka kaza, wannan duka ya saba ma shari'a, saboda ba kai ne ke yi ba, Allah ne ke warkarwa. Kuma ya tabbata Annabi ya yi ruqa, Annabi ya yi arruqya kuma an yi masa. Annabi ya yi arruqya kuma an yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam arruqya. Kuma sunna ta karantar. Akwai hadisin Usman, haka Anas ibn Malik radiyallahu anhuma shi ma ya fitar da wannan hadisi, ya rawaito wannan hadisi daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun ya faru ne daga Usman. Wata rana Usman ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullah, ina jin cuta cikin jikina, ina jin cuta cikin jikina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa, da yadaka, da yadaka alal alam, ka aza hannunka inda wannan wurin yake ma ciwo. Da yadaka, ka aza hannunka, alal lazi ta'allama, akan wannan wurin da yake ma raɗaɗi, yake ma ciwo, min jasadika, a cikin jikinka. Wa qul, Annabi ya ce sai ka ce a'udhu billahi. Na farko za ka yi basmala, bismillahi so uku, bismillahi so uku. Annabi ce sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Ka karanta so bakwai. Annabi ke cewa duk cutar da ke da mutum, Allah sai ya warkar da shi. Mutum ya aza hannunsa inda ke masa ciwo, ya yi basmala, bismillahi so uku, sai ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Ya karanta so bakwai a inda wurin da ke masa ciwo. To galibi mutane sukan fama da cutoci ko wasu, musamman yanzu da wannan cuta ta yawaita, masul jinn, musamman ga mata, ga mazan. Za ka iska mutane su ta shiga ɗalibin ilimi, wai ka iska yana ta yana neman malami mai ruƙuya. To kai mai unhwanin ka, mai unhwanin karatun da kake yi? Ba wani asiri ba ne ba, ba wani siddabaru ba ne ba. Ka dogara ga Allah, ka sanya ikhlasi cikin ayyukanka, ka karanta ayi sura, duk surar da ka so, Allah zai warkar da kai, ko Allah zai warkar da wannan mutumin da kake ma wannan magani. Amma sai ka iska mu ta gayyato mutane, wasu ma bokaye ne, wasu mutanen banza ne, wasu ma fasikai ne. Mutunan da zai zo ka iske malami ana kiransa sunan malami da sunan ruqiyya, da sunan arruqiyya, ka iska wai mutum ya kama kan mata, kan mata, matar da ba tashi ba, ba yar uwarsa ba, ba wadda take maharamar shi ba, matar da take maharamar shi ce, ka iske mutum ya kame kanta. Wallahi da kaga malami ya riƙe kan mace, ko ƴar uwarka ce ko matarka ce, wallahi kora shi, ba malamin ƙwarai ba ne ba. Babu inda aka ce in za kai mutur arruqya sai ka kama wani sashi na jikin shi. Ka koma ga mijinta ko ga dan uwanta ko ga babanta, ta koma dabra, ka zo karatu ne ake so, da tasirin karatun da addu'o'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu ne ake so su shiga cikin kunnuwanta, su yi tasiri ga wannan cutar da take tare da wannan mata, sai Allah shi warkar da ita. Babu inda aka ce sai ka kama goshin mata ko ka kama kanta. Wani zaka iska ya sa matan mutane tsakiyar ƙawahun shi, ya mace mata kai, ya aza kunya shi, kunya ta cikin baki ne, wai na mata karatu.
Ka tabbatar da cewa wannan shaidani ne wallahi. Kakka bari ya taba ma mata ko ya taba ma ɗaya daga cikin 'yan uwarka. Babu inda sunna ta karantar sai ka yi haka. Ka san mutane akwai shubuha gare su. Wani zai ce ai larura ce. Wani ma zai iya bada misali da cewa ai ga likitoci, ya aka yi likita da za a kai mai mata ya hasa ta, ko likita da za a kai mai mata ya mata operation wajen aihuwa, ko likita ya karɓo aihuwa kuma ba mace ba? Ai kaga larura ce tunda shari'a ta bada dama. Ka san shi shedan akwai wasa da ƙwaƙwalwa yan mutane. Wani zai iya sauwaranta ma bale alkur'ani kuma bale malami. Za a ce ma ai ad-darurat tahdhurul mahzurat, larura ce. To wannan baya daga cikin larurorin da shari'a ta bada dama, saboda an yi wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samo inda ga wani daga cikin sahabbai ko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kama kan wata ko ya riƙe wata da sunan ruqiyya. Babu shi cikin shari'a, babu. Tunda ai zamanin su akwai matan, zamanin sahabbai akwai matan, kuma suna fama da rashin lahiyar. Ba a taɓa samo ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin magabata suka yi wannan aiki da sunan ruqya, a ce a riƙe kan mace ko a riƙe wani sashi na jikinta. To ai ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yadaka alal ladhi ko da yadaka alal ladhi ta'allama, ka sa hannunka inda wurin ke ma ciwo, sai ka karanta wannan bismillah so ukun nan. To wani zai ce ai ga hadisi wanda ya ce haka nan. To wannan hadisin yana ishara ne ga mutunan da zai yi ma kansa, ka taushe wurin, ba cewa an kai mai ruqiya ba da ake faɗi ko da Hausa ruqiya, tunda muna faɗi abin da mutane ke cewa ruqiya kin. To in haka ne kenan, in mata tana ciwon ciki kenan sai malami ya sa mata hannu ga ciki, inda ma ba a taba, inda ma bai dace a taba ba kenan, in tana ciwo nan sai malami shi aza hannun shi nan. Ana magana ne akan mutunan da wanda abin yake masa ciwo da kansa ya aza hannun shi ga wurin ya karanta wannan addu'a, ko in mace ce tana da miji, mijin nata ya taushe wurin ya aza hannunsa ya karanta mata. Amma matar da ba taka ba, malami, malamai musamman ɗaliban ilimi da shiɗannun malamai, tunda duk malamin da kaga ya riƙe mata ya sa ta tsakiyar ƙawahuwan shi ko ya rungume mata goshi da sunan ruƙiya, tana zabare zabare har wani lankame ta shike yi da ƙafa. Akwai wani da muka gani wai matar tashi take yi sai ya sa ƙawahuwan shi, ya sa ta tsakiyar ƙawahu, ya yi miskil ga ƙawahuwa, ya lankame ƙawahuwan shi haka, wai da sunan gata zabura, kuma mijinta shi soko yana nan zamni. To kaga wannan shigantaka ce, kuma mutane suna gani wai da sunan magani, da sunan ruqiya. Wallahi wannan babban hadari ne, ba abu ne wanda za a yi ma dariya ba, shina nan ya yaɗu cikin al'umma. Wannan matsala ce wadda take da faɗi, wata rana za.